Ba ku damu da mutanen da suke rayuwa a nan ba.
Kana gani kuma kana jin harbe-harben bindiga kowace rana a rayuwa. Ba zan yi ƙarya ba, mutum har zai saba, amma ba yadda za a yi mutum ya saba da ganin mutuwa.
Cikin wata 3 bara, 'yan sanda sun bayar da rahoton aikata kisa da 'yan daba suka yi a lardin Western Cape na Afirka ta Kudu.
Abu guda ɗaya ya zo a raina shi ne sai na kashe su. Sai na nufi can da babbar bindiga.
Yara 79 suka mutu sakamakon harbin bindiga da yankan wuƙa, in ji hukumar lafiya ta yankin.
Na ga wasu mutane ba su wuce ni a shekaru sosai ba, suna wasa da bindiga. Bindigar gaske. Na faɗa wa kaina, wata rana bari mu ga yadda ake ji idan aka riƙe bindiga. Ta haka ne na faɗa harkar daba.
Mun zo lokaci maras daɗi.
Yayin da tashin hankali yake ɗaiɗaita yankin, wata tawaga da wani limamin coci yake jagoranta tana ƙoƙarin kawo ƙarshen tashin hankalin.
Dole ne mu zauna a kan tebur tare da mutanen da ya dace domin kawo tsagaita wuta.
Jiya na faɗa musu cewa na ƙosa ya fice daga unguwar Cowboy Town saboda yadda na gaji da su.
Kawai a daina harbe-harbe.
Mecece mafita?
Za ka mutu kawai. Ita ce kawai mafita. Ka mutu, a nan mafita ita ce mutum ya mutu. Za su kashe ka, ita ce kaɗai mafita.
Nan ne Cape Town, ɗaya daga cikin manyan birane na Afirka. Amma tana ɗaya daga cikin birane mafiya rashin zaman lafiya, inda nan ne babban matattarar 'yan daba a ƙasar. Ƙungiyoyin 'yan daba fiye da 100 suke faɗan iko da harkar muggan ƙwayoyi a birnin. Tashin hankali ya fi yawan faruwa ne a jerin wasu unguwannin marasa galihu da ake kira unguwannin Cape. A dandalin Hanover Park, wanda unguwa ce mai mutane 50,000, harbe-harbe da yanka da wuƙa suna faruwa kusan kullum.
Matsalar da muke da ita ta tashin hankali ce, tashin hankali da ba a taɓa ganin irinsa ba. Ina tunanin abin da ya sa ya ƙazanta sosai yanzu shine saboda akwai ƙaruwar yara da suke shiga harkar daba. Saboda ƙungiyoyin daba suna saka yara tsakanin shekaru 8 zuwa 15 cikin harkar. Kuma idan yaro ɗan daba ya yi karo da gungun yara, yana yin kamar shi ma yaro ne. 'Yan dabar suna harba gaba ɗaya yaran, sai a harba yara 6 ko 7. Barka, barka yaro, ya kake? Barka, barkan ki, yaya gida?
Kalau nake, na gode fasto.
An yi harbe-harbe cikin dare.
Yawwa, yawwa.
Fasto.
Yaya kake?
Yaya kake, Fasto?
Barka dai mutumin, yaya kake?
Fasto, lamarin nan ya wuce gona da iri.
Eh, su tafi, fatan alheri.
Fasto Kreben Inne da yake aiki da waɗanda suka tuba daga harkar daba yana ƙoƙarin kwantar da hankali.
Ɗanta ne saura kaɗan a harbe shi a gaban ƙofar shiga wannan gidan, na tsorata sosai.
Yawwa. Eh, a nan a gaban gidan?
Eh.
Eh.
Yana tsaye a nan lokacin da suka zo suna harbi yana ta ihu. Ni ba ɗan daba ba ne, amma kana ganin tsoro a fuskarsa.
Tabbas, eh, abu ne mai sauƙin fahimta.
Yana karkarwa, ni ma na tsorata.
Amma waɗannan tsageren ba san ko suwaye a nan ba, abin da suke kawai shine harbi na kan mai uwa da wabi.
Eh, ba ruwansu.
Wani ɗan shekaru 18 yana cikin mawuyacin hali, yayin da musayar wuta ta rutsa da shi.
Wato Glenn ya faɗa min labarin abin da ya faru.
Ka zauna, Fasto.
Yawwa, yi haƙuri. Na gode. Na ɗauka zan duba yadda za mu warware matsalar da wuri.
Ina nufin muna jiran lokacin cin abincin dare. Kawai sai na ji harbe-harben bindiga. Ƙaramin ɗana ya ɗauke shi a mota zuwa asibiti.
Ƙaramin ɗanki?
Saboda yanzu ba mu da tsarin bayar da kulawar lafiya ta gaggawa a nan.
Ba sa zuwa nan unguwar.
Ba za su zo nan ba. Kuma ba mu da 'yan sanda da muke da buƙata a nan.
Haka ne.
Motar 'yan sanda tana tsayawa a can kawai.
Haka ne.
Amma babu motar ɗaukar marasa lafiya a kusa.
Na sani babu wata motar ɗaukar maras lafiya da za ta zo. Wasu mutanen unguwar tuni suna magana akan watakil ɗaukan fansa. Yanzu ta ko'ina mutane da masu harbi a wurare da suke ci gaba da yin abin da suke yi.
Don haka dole mu katse masu yin harbin hanzari.
'Yan sanda sun ce sun ƙara yawan sintiri a duka faɗin unguwar Cape Flats tare da wasu 'yan sanda da aka girke a Hanover Park, amma iyalai suna ci gaba da rayuwa cikin fargaba. Kilomita 15 daga gabashin Hanover Park a unguwar West Bank, wasu iyalin suna takaicin rasa ɗansu.
Wannan ramin harbin bindiga ne. A nan ya yi barci. Sannan ga wani a nan. Ga shi nan. Wannan ne ya same shi a baya.
A watan Fabrairu, ɗansu ɗan shekara 4 mai suna Devin, an kashe shi yayin da aka harba harsasai cikin gidansu.
Mun saba zama a nan da safe muna kallon yadda suke wasa. Muna zama kusa da kusa, amma hakan ya canza. Amma tana tambaya ta, ina ɗan uwana? Na faɗa mata yana can tare da Yesu. Kuma a zuciyar babanku da zuciyata. Na ce yarinya inda yake kenan. Ta saba ganin ɗan uwanta da safe idan ta tashi daga barci. Su ci abinci tare, su yi wasa tare, su yi barci tare.
Shekaru 2 da suka gabata, 'yar uwarsa Kelly Amba mai shekaru 12, an kashe ta ita ma a wata musayar wuta.
Na yi ihu ina neman ɗauki kawai na haukace. Na roƙi Ubangiji, ya Ubangiji, kar wani abu ya faru da 'yata. Na fita waje da gudu, ban damu da kowaye yake tsaye a waje ba, amma na yi ihu. Makwabcinmu ya fito waje. Wacce take ɗaya gefen hanya ma'aikaciyar lafiya ce, tana aikin asibiti. Na faɗa masa, Davin, ka zo wurin mama kai mata waƙar da kullum kake yi. Ina ganin Davin yana son yin waƙar, amma ba zai iya yi ba.
Lamarin akwai ciwo saboda shi kaɗai ne namiji da na haifa. Kuma ina tambayar abu ɗaya. Kawai ina son a yi adalci.
Nan ne cocin da kuma cibiyar unguwar, inda fasto da abokan aikinsa suke zama.
A Hanover Park babu wasu harkokin cinikayya na zo a gani. Babbar hada-hadar kasuwanci da ke ci ita ce sayar da ƙwaya. Mafi yawan tattalin arzikin ya dogara ne kan shan muggan ƙwayoyi. Shi ne babban kasuwanci.
Suna sasanta faɗan 'yan daba kuma suna ɗaukar tashin hankali kamar wata cuta. Abin da suka mai da hankali a kai shine gano matsalar, katse ta da sauya tunani.
Manufarmu gaba ɗaya ita ce mu rage tashin hankali a cikin unguwanni saboda mutane su zauna cikin kwanciyar hankali. Yara za su tafi zuwa makaranta lafiya, yara za su yi wasa a waje. Kuma 'yan daba su riƙa yin magana da juna.
Tawagar tana ƙoƙarin shiga tsakani domin tsagaita wutar wucin gadi tsakanin ƙungiyoyin daba biyu da ke gaba da juna. Yaran unguwa da 'yan OTF.
Ina kwana Abi, Glenn da Weasley. Mun samu damar haɗuwa da waɗancan domin mu zo mu gansu yau da safe? Sun bayar da izinin mu zo mu gamu da su? Ka bari na san abin da yake faruwa. Ka bari na sani. Na gode. Zan kira shi da gaggawa.
Fasto.
Abi, ka saurare ni, me yake faruwa a nan? Mun samu damar saka lokacin haɗuwa da su?
Fasto, har yanzu ina jira na ji daga mutanen.
Yawwa.
Na yi tambaya a kai, amma har yanzu suna bincikensa.
Yawwa, na gode.
Jagoran 'yan dabar da suke son yin magana da shi, wanda a kan titi ake jin maganarsa, yana gidan yari.
Barka dai.
Yawa Fasto, kana lafiya?
Ina lafiya ɗan uwana, ina ƙoƙarin kaiwa gare ka yau da safe domin gano sanin ko kana sane da tsagaita wutar da aka yi a unguwanni kanin Cowboy Town da Jungle da kuma OTF da kuma 'yan ghetto.
Na faɗa masa a ƙarshen yau idan ina son wani abu ya faru, a ƙarshe dole ya faru. Ka fahimta, Fasto? Amma zan faɗa maka wani abu ɗaya, ni mutum ne da ke son mayar da martani idan aka tunkare ni da bindiga.
Dole mu samu zama da mutanen da suka dace da ke son sauya abubuwa domin yin aikin samar da zaman lafiya mai ɗorewa.
Idan har shugabannin ba su fahimci juna ba, na ƙasa da su kawai za su yi abin da suka ga dama.
Eh yawwa, kawai a daina harbi. Za mu bayyana a fili cewa dole a daina harbe-harbe. Kuma su mutunta juna a wannan lokacin. Yawwa, shi kenan abokina, sai an jima. Ta yaya za a harbi yaro ƙarami sau bakwai a ka, ko sau uku a gadon baya? Harsashin da ya ɓatan kai ya kashe yaro ƙarami? Yaya yaro zai zama na gaba a kashe shi kamar ana yin kisan gilla? A gare mu wannan abin baƙin ciki ne. Yadda za a kawo ƙarshen matsalar babbar magana ce.
Shirin na samun tallafi daga gwamnati. Amma tuni wannan tsarin ya zo ƙarshe. An gina Hanover Park lokacin mulkin wariya a matsayin unguwar masu launi daban-daban. An tsara unguwar domin yin nesanta baƙaƙe da sauransu daga iyalan Turawa masu arziki. Har yanzu damar da ake da ita tana da iyaka sosai.
Ba za mu ci gaba daga shekara zuwa shekara ba, ina nufin daga ƙarni zuwa ƙarni. Kawai muna ɗora duk laifi akan mulkin wariya. Mulkin wariya ya wuce. Mulkin wariya an tsara shi ne domin nakasa ƙasa. Shekaru 30 bayan miƙa mulki ga gwamnatin demokuraɗiyya, yana ci gaba. Muna kashe kanmu da kanmu.
Nando Johnston gwanin harbi ne a ƙungiyar daba da ake kira Mongrel. Amma harkar ta fita daga ransa.
Ina magana da fasto akan duba ko za mu yi aiki tare domin samun wata mafita. Idan har akwai wata mafita gare mu. Duk tsawon shekarun da nake cikin ƙungiyar daba ta Mongrel, muna shiga kuma mu fita daga gidan yari. Abokan harkar dabar ka za su kashe wani, sai a kama ka da laifin. Ya kamata a riƙa yin adalci, ka gane?
Waɗanne laifuka ka aikata?
Idan na duba baya, ba na amfani da wuƙa. Kawai aikata kisa da bindiga nake yi.
A wannan harkar kowa zaɓi biyu yake da shi, ko zuwa fursuna ko mutuwa.
Tawagar fasto yana ba su wata mafita.
Nando da Bradley sun shiga ƙungiyar daba ta Mongrel suna ƙanana. Kusan za mu iya cewa an haife su a cikin harkar ƙungiyar daba ta Mongrel, saboda ka gane dukkan iyalai za su kasance cikin wannan harkar. Mun mai da hankali ga inda aka fi buƙatar samun mafita. Muna tattauna sasanta rikici tsakanin ƙungiyoyin daba daban-daban, sai mu duba waɗanne 'yan daba ne ke son fita daga harkar su canza halayensu, su canza rayuwarsu. Na gode. Za mu je mu duba mu gani ko waɗannan da gaske suke suna son canza rayuwarsu.
Barka dai, kana lafiya?
Ɗaya daga cikinsu bai jima da fitowa daga fursuna ba, don haka za mu je mu ga yadda za ta kasance. Gashi can yana zaune. Barka dai, kana lafiya?
Barka dai.
Barka dai ɗan uwana.
Yaya abubuwa suke kasance maka?
Ga ainihin mutumin.
Dukkanmu mun taɓa fuskantar irin wannan. Ka tambayi wancan mutumin. Duba ka ga yadda yake rashin kulawa da haƙoransa na zinare. Dukkanmu shaƙiyai ne a lokacin muna yara. Yanzu dama ce gare ka ka canza.
Barka da rana, fasto.
Komai lafiya? Yau na zo na tafi da kai. Ka shirya tafiya yau?
Na shirya. Fasto, ina matuƙar buƙatar taimako.
Batun shine a yanzu za ka iya sake soma gina rayuwarka. Za ka iya samun aiki ka samu kuɗi domin buƙatun kanka. Idan ka yi haka ba za ka shiga wani hali ba ko karɓa yin buge-buge.
Na shirya tafiya, fasto.
Idan ka ce a shirye kake mu tafi, za mu tafi ko?
Zan iya yi wa 'yan uwana sallamar ƙarshe?
Tabbas za ka iya musu bankwana. Yanzu kowa ya ɗauka kuma ya amince mun kaucewa hanya. Ba mu da wani fata, don haka muke ƙoƙarin sauya abubuwa.
Tabbas ina son na canza. Kuma na yi imanin a koyaushe akwai mafita. Wannan dalilin ya sa na tunkari fasto domin tambayarsa ko akwai wani shiri ko hanyar ɗauke ni.
Zai shiga shirin sauya hali na makonni 6 zuwa 12 Da fasto yake gudanarwa da tallafin ƙungiyoyin agaji, an tsara shirin domin fitar mutane daga shan ƙwaya su soma yin aiki.
Za mu samu wani aiki saboda aƙalla ya riƙa samun wasu kuɗi.
Don Allah Nando, kai kyakkyawan amfani da wannan damar.
Zan yi kyakkyawan amfani da wannan damar.
Ina roƙonka don Allah yaro na.
Tabbas yana son ya canza hali.
Ga mahaifiyar Nando, tana ganin akwai sauran fata.
Mahaifin Fernando babban ɗan daba ne, amma mahaifin sauran 'ya'yana mutumin kirki ne. Amma saboda shi ɗan daba ne, saboda haka yaran su ma suka shiga harkar daba. Duk da yawan yi musu gargaɗi da na yi. Akwai wahala. Renon yara maza huɗu, ni kaɗai. Ka gane? Ko da yaushe ina ƙarfafa masa ya canza hali saboda ina son sa sosai.
A nan ne ake musayar wuta. Zama akan iyakar rayuwa ce cikin jin tsoro. Eh, rayuwa ce cikin jin tsoro saboda kowane lokaci harsashi zai iya kaucewa ya ɗauki ran kowaye.
A kan iyaka inda ƙungiyoyin daba masu gaba da juna suke haɗuwa, faɗan yana tsanani.
Yanzu a nan kake rayuwa tare da su?
Eh, ina rayuwa a nan.
Ya yi kyau, yanzu mun sani cewa wani abin alheri yana faruwa yauwa.
Babu wani wanda zai kula da su.
Na sani, na sani.
Marcelina yana jiya wa ɗan uwansa tsoro. Wato Ashtivon ɗan shekaru 16.
Ashtivon matashi ne da muka gano. Lokacin yana kusan shekaru 12. Tsarinmu ya gano shirin kafa wata ƙungiyar daba. Sai na ce bari mu fara da wannan yaron mu fitar da shi daga harkar daba. Ya ɗauke mu shekaru 3. Labarinsa alama ce ta nasara. Kuma yana taimakawa sauran su samu mafita. Da yau ya kasance ɗaya daga cikin manyan shugabannin 'yan daba.
Ina son na cutar da mutane, na aikata ƙuntatawa mutane, ba mu san inda za mu sa kanmu ba. Tunaninmu shine babu wanda zai faɗa mana abin da za mu yi, za mu yi yadda muka ga dama. An harbe ɗan uwana a baya kuma hakan ya shafe ni. Ka gane? Bayan wannan harbin, na gane cewa babu wani abin burgewa a kasancewa rikakken ɗan daba. Saboda ana harbe yara ƙanana suna mutuwa. Ka yarda idan na faɗa maka cewa ba abu ne mai kyau ba idan aka harbe mutum aka kashe shi a gaban idonka. Wannan lamarin shi ma ya buɗe min ido.
Nando ya iso gidan gyara hali.
Barka, barka, jama'a barka dai. Yaya komai?
Lafiya, lafiya.
Babban mataki ne a rayuwar matashi wanda ba abin da ya sani sai harkar daba.
Abin da ake buƙata shine girmamawa da halaye na gari. Ka ji ko? Idan za ka zama mai hali na gari lamarin zai zama da sauƙi sosai. Muna da hanyoyi da dama na sauya halaye, ka gane? Abu na farko da muke so daga gare ka shine ka damu da irin takaicin da kuncin da iyayenka suke ji, da mutanen unguwarku da na kusa da kai. Saboda idan baka jin ciwo da tausayawa wasu mutanen, babu abin da za mu iya maka.
Ni kawai ina son abu mai kyau gare ni da 'yan gidanmu. Shi ne kaɗai abin da nake fata.
Zai je ya kawo maka kujera sai ka cika takardun a nan.
Sunana Fernando Johnston. Wannan ita ce shekarar da aka haife ni.
Yauwa, wace irin ƙwaya kake sha?
Ina shan crystal meth da mandrax.
Da wiwi?
Eh, da wiwi.
Wiwi. Da meth da mandrax ko?
Eh.
Wace rawa kake takawa a harkar daba?
Babba, ni babba ne a cikin harkar daba.
Ka saka sunanka a nan, ka sanya hannu.
Nando Johnston.
Yauwa.
Wannan wata dama ce gare ka karo na biyu, kamar za ka soma daga farko.
Eh.
Farowa daga farko?
Eh, farowa daga farko, yauwa.
Amma akwai mutanen da ba su samu dama a karo na biyu ba. Yaya kake ji akan hakan?
Ba zan yi magana akan abubuwan da na yi a baya ba. Zan yi magana akan abin da zan yi nan gaba, yadda gobe za ta kasance. Abin da ya faru da waɗancan mutane, irinsa ne ya faru da mutanenmu.
Kusan kashi 70 na matasanmu suna ta'ammali da wasu kayan maye. Akwai methamphetamine, akwai hodar heroin da hodar iblis. Yawancinsu sun kamu da harkar tada hankali, shan ƙwaya da cin zarafi a gida. Yawancinsu da yake sun tashi a wuri mai cike da tashin hankali, ba sa samun damar warakar damuwa. Wato yara suna amfani da kayan maye iri-iri kawai domin su rage damuwar da ke cikin kwakwalwarsu.
Har yanzu Ashtivon yana samun taimako. Yanzu ne Nando ya soma gyaran hali.
Wane irin ƙalubale ka fuskanta a Ashtivon? Saboda rayuwarka ta shan ƙwaya da harkar daba?
Abin da na fuskanta, wato, gado mai ɗumi da tsakanina da 'yan gidanmu abubuwa ba sa tafiya daidai kuma. Don haka ne na koma kan titi ina yin bara kamar.
Hakan da wahala?
Akwai wahala sosai saboda kamar dole ka yi wa kanka komai.
Eh, haka ne.
Babu wanda zai kula da kai.
Eh.
Dole mu yi laifi.
Domin ku rayu.
Domin samun abu na kanmu, ta haka muke rayuwa.
Tabbas. To yaya kake ji yau?
Na ji daɗi saboda na kai labari a rayuwa kuma yanzu na yi wata 8 babu ƙwaya ko laifi kuma.
Lallai. Kana da kyakkyawan fata?
Eh.
Kuma kana hangen abu mai kyau a rayuwarka? Nando, idan na yi tunani a kanka, ina son na ji labarinka. Me kake shirya wa kanka?
Ina son na zama mutum na gari ga 'ya'yana.
Lallai.
Ina son na je na yi aiki. Kuma tabbas ina son na gyara kaina yadda zan ji daɗi. Zaman gidan yari ya sa na rasa abokai da dama, 'yan uwa, da wasu abubuwa makamantan haka.
Eh.
Abubuwan da na aikata ba na son zuwa da su gidan yari. Abubuwan kenan da wasu lokutan suke saka min takaici a cikin raina.
Eh.
Kowa ya fahimci lamarin unguwar, da wuya a cikinta mutum ya canza. Ƙaramar unguwa ce, kuma kowa yana sane da kowa. Ficewa daga unguwar da wahala sosai ka sani. Girma a unguwar da wahala. Shawarar da ya yanke na ɗauke ta da muhimmanci. Na ɗauka mataki ne na jarumta.
Lallai.
Na ɗauke shi mutum ne da ya yanke wa kansa shawara. Nando ka burge ni.
Ya yi kyau, ya yi kyau. Abun ban sha'awa, abun burgewa.
Yayin da zaman ɗarɗar yake ƙaruwa, tawagar fasto tana ƙoƙarin ganin tsagaita wutar wucin gadi ta ci gaba da aiki.
Lamarin akwai zaman ɗarɗar, saboda suna shiga gonar juna. Abin da zan faɗa maka Glenn, ka yi kafa-kafa wajen fuskantar Kafadiyan. Shi ma wani takadari ne wanda, ka san shi ko?
Eh, ɗan ƙaramin nan?
Eh.
'Yan daba na ƙungiyar OTF suna son a haɗu a tattauna.
Zai yi ƙoƙarin yi maka barazana, ka gane? Kawai ina ankarar da kai ne dangane da shi.
Tsofaffin 'yan daba Glenn da Abi aka aiko domin tattaunawa.
Tsagaita wuta tana aiki ne kamar haka. Za mu soma da tsagaita wutar kwana 7, ko ba haka ba? Kuma akwai ƙa'idoji da dokoki kamar ba za su shiga gonar juna ba, ko? Yaya za ku sani idan sun kiyaye?
Idan sun zauna a yankinsu, mu ma za mu yi hakan.
A yi wata tsagaita wutar.
Za mu zama ɗaya kuma za ka iya cewa muna ciki. Yanzu ba za mu amince da sulhun zaman lafiya ba. Za mu mutunta watan azumin Ramadan da musulmi suke yi.
Ubangiji da girma yake, ni ma ina cikin wannan lamarin. Idan har ka yanke shawarar zama mutum na gari, shi kenan.
Hannun bayarwa hannun karɓa. Idan mun ɗauka mu je mu yi harbi. Yawan kisan da muka yi, iya yawan wurin da za mu yi iko da shi, kuma yawan wurin da muke iko da shi, da shi za mu girma. Domin na yi magana a kan zaman lafiya, ba zan yanke shawara ba saboda ba ni ba ne nake da ikon tabbatar da zaman lafiya. Za mu kiyaye tsagaita wutar har zuwa bayan azumin Ramadan.
Amma zaman lafiya baya wuce 'yan kwanaki a Hanover Park. A wannan daren, An kashe mutane biyu yayin harbi daga cikin mota. An raunata wata matashiya a musayar wutar. Bayan kwana 2, an ga wani ɗan bindiga yana harbe-harbe.
Ba wanda zai zo daga wani wuri ya taimake mu, ya cece mu, ba daga ƙasashen waje ba, ba daga ƙaramar hukumar mu ba. Babu wanda zai zo da wani sabon siddabaru ya ceto unguwar Cape Flats. A matsayin mutane, dole mu dage wajen warware matsala, domin samar da fata na gari saboda mutanenmu su ci gaba, saboda gaskiya siyasa ba ta yi mana rana ba. Mutane na kusa da ni sun mutu a faɗan daba. Ban dakatar da yin wannan aikin ba. An harbe sirikina a faɗan daba. Ban dakatar da yin wannan aikin ba. Saboda Yesu, amin. Amin, sanya albarka, gaisuwa da sunan Yesu. A tunanina babban abin da ya tauye mu a matsayin al'umma yau shine tsoro. Muna ƙaguwa sosai kuma muna damuwa da abubuwan da ba za mu iya komai a kansu ba. Jama'a, ina shiga tsakani domin sasanta rigima. Cikin shekaru 20 da suka gabata, da matasa, samari, da mata da suka sasanta. Kuma bayan nan sai kuma ƙarin tashin hankali. Amma ina tsayawa da wannan abu a zuciyata. Ubangiji, ina addu'a zaman lafiya daga Allah ya cika wannan ɗakin. Za mu ci gaba saboda akwai babban dalili. Dalilin shi ne ya sa muke ci gaba da aikin da muke yi. Ga wani baiti da ke cewa, ina son ku rera tare da ni.
We are marching over to Jerusalem. We are marching over to